Wato ce ce ku ce ko faɗa in faɗa akan wani bawan Allah, wani arne, sun ce ko fasto ne, wanda ya fito ya yi wa Annabi zagi na wulakanci. Maganar ba daɗi, amma haka ya faru. Abin da zai baka mamaki, ka gane cewa hukumomin Najeriya ba su so a zauna lafiya. Har yau ban tsammanin akwai wani ɓangare na hukuma da ya gayyaci wannan mutum ba. Wasu marasa hankali, marasa tunani, marasa adalci a cikin musulmi wai suna cewa wani matashi, wani Aminu J Town, wai shi ya jawo wa Annabi zagi. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, kuma sam babu adalci. Shi Aminu J Town abin da ya yi kuskure ne, don ba haka musulunci ya koyar ba. Lokacin da aka yi kisan Filato, wata mata ta riƙe gawan ɗanta tana kuka. To shi Aminu J Town a matsayin shi na ɗan Filato, sai yake yayi bidiyo yana cewa yanda kike jin zafin mutuwar ɗanki, to mu ma idan an kashe haka iyayenmu suke jin zafin mutuwar. Jama'a, muna gane wannan? Wai wannan shine dalilin da ya ba wannan faston dama ya riƙa cewa mutuwar wannan yaron arne ya fi mutuwar Annabi daraja, da dai maganganu masu muni da ya faɗa. Me nake so in kawo mana a nan? Waɗannan arna da kake ganin suna wa musulmi hawan ƙawara, alama na gwada akwai masu tunzuro su domin yaƙi ya tashi cikin al'umma. Domin an sani babu abin da za ka yi wa musulmi ka tunzura shi irin ka taɓa Annabi Muhammad. Wannan kowa ya sani. Kuma mu a musuluncin nan, wanda ya taɓa Annabi fa hukuncinsa kisa ne. Annabi red line ne, ba a tsallaka shi, ba a zuwa nan wurin. Muna ganewa? So da wannan muke cewa al'umman musulmi, idan wani ya fito ya yi irin wannan zage-zage, ya yi cin mutunci musamman ga manzanmu Annabi Muhammad, ko ya ci mutuncin Alƙur'ani, ko ya ci mutuncin musulunci, a nan ne ake so a gane tsarinmu da ɗa'anmu. A tsari na musulunci, duk da haka zuciyarmu take so, haka ne, mu tashi mu ɗau hukunci ko doka a hannunmu, amma kuma a musulunci ba haka tsarin yake ba. Ban san ko kun fahimce ni ba. A musulunci, magana ta gaskiya, magana ta ilimi wanda malamai masana ilimi suka yi, baya halatta ga wani mutum ya shiga gaban alƙali, ba alƙali ya yanke mutum hukuncin kisa ba, shi ya kashe mutumin. Wannan kuma musulunci ba ne. Mu ma da haka muke faɗa, kawai a yi wa mutum hukunci a kashe shi, amma a ƙa'ida ba haka yake ba. Kun gane bambancin magana ta? A musulunce sai dai a kai mutumin wurin alƙali. A musulunce ƙa'idar kenan, ko da maganar ta mun daɗi ko kar ta mun daɗi, haka ƙa'idar take. Daga cikin amfanin kai mutum wurin alƙali, za a yi bincike akan laifinsa a tabbatar, don kada a yi gaggawan kashe shi ba tare da laifi ya tabbata ba. Jama'a, muna gane wannan? To mu menene aikin mu a matsayinmu na al'ummar musulmi idan irin wannan kisan ya faru, idan irin wannan cin mutuncin ya faru? Jama'a, ba mu da shugabanni? Eh, ya kamata a samu wata jama'a daga masallacin nan. Misali, an ce mutumin ɗan jihar Gombe ne, amma yana zama a Filato, sai a ce al'umman musulmi na jihar Filato sun shigar da wannan bawan Allah ƙara, wannan arne. Ana ganewa? Sannan su janyo sauran shugabannin musulmi su shigo cikin magana. To wannan yana daga cikin abin da ya dace a yi. Babu ko shakka, wallahi ba kowa yake da ilimi ba, ba kowa ya san abin da ya dace ba, ba kowa ya san abin da yake yi ba. Idan gwamnatin Najeriya ta saka idanu ana cin mutuncin manzan Allah, Wallahi ƙasar nan za ta ƙone gaba ɗaya. Domin dai mutane ba kowa ne za ka iya taro shi ba. Hasali ma a yanzu mutane da dama, a yau dai na san duk inda aka ga wannan bawan Allah, to matsala ta haifu. Ko ba haka bane? In yau za a gan shi ƙuru-ƙuru, musulmi su gan shi, idan za a kashe mutum 1000, musulmi ba su ƙyale shi. To tun ana yin abin nan yana ƙarewa kan kashe mutum ɗaya, zai haifar da mummunan yaƙin da zai ƙarar da Najeriya gaba ɗaya. To da wannan muke kira ga gwamnati. Muna kira ga gwamnatin Najeriya. Wannan mutum da ya fito yake cin mutuncin manzanmu Annabi Muhammad, yake cin mutuncin addinin Musulunci, yake cin mutuncin Alƙur'ani, kuma dama wannan mutum, wannan fasto, ɗabi'arsa ce, duk wanda yake bin social media, ɗabi'arsa ne zagin manzon Allah. Ya taɓa yin bidiyo ya ce Annabi shine the most disgrace person. Ka duba wannan magana. Yana yin maganganu na cin mutuncin Annabi da yawa, amma har yau ba a ɗauki mataki a kansa ba. Abin da zai ba mu mamaki, idan matasa suka yunkura za su ɗau mataki, kuma gwamnati ta taso ta ce za ta kashe matasan, to yanzu yaƙar gwamnatin kuma ya zama dole. Ko ba haka ba? An gane inda matsalar take? An yi abin da bai dace ba, a matsayinku na gwamnati dole ne ku ɗau mataki. Idan musulmi ya zagi Annabi Isa ko ya aibata addinin Kirista, gwamnati ta kama shi a mai hukunci mai tsauri. Ba wanda aka ba shi dama ya aibata addinin wasu, duk da ma ba a taɓa samun musulmi da ya zagi Annabi Isa ba, ban taɓa ji ba, ba ma zai yiwu ba. Amma inda za a samu bisa ƙaddarawa wani musulmi ya aibata Annabi Isa ko ya ci mutuncin Kiristoci, ya ɓata abubuwansu da suke yi da gangan da sunan tsokana, mu musulmi muna kira a mai hukunci mai tsanani domin a zauna lafiya. Idan Kirista ya ci mutuncin Annabi ko addinin Musulunci ko Alƙur'ani, gwamnati ta sa a ɗauki mataki a kansa domin ƙasar nan ta zauna mai lafiya. A yanzu muna iya hawa mimbari mu yi kira a zauna lafiya, mu danne al'umma. To kuma a lokacin ya kamata al'umma ta ga me gwamnati ke yi. Muna gane abu me gwamnati ke yi. Idan ko da yaushe za a ce al'umma su bari, ita kuma gwamnati a tashi ba ta yi komi ba, wallahi za a waye gari abin ya fi ƙarfin kowa. Don akwai abin da zai iya dannuwa, akwai abin da ba zai iya dannuwa ba. Ana gwamnati ne don ana zaune lafiya. In ba zaman lafiya, ba magana gwamnati. Da wannan muke ganin cewa ya zama wajibi, musamman ga lauyoyi musulmi, wayanda suke lauyoyi cikin musulmi, su shirya tsari da maganganun wannan bawan Allah, su kai shi ƙara, kuma su bi wannan magana ba gajiyawa. Ko da duk lauyoyin duniya za su taru, Allah yana tare da gaskiya. Su kai shi ƙara, su je inda za a ɗauki mataki, abu abin a bisa tsarin doka. Duka wannan fa muna yi wa ƙasarmu ne don ta zauna lafiya. Amma mu abin da muka yarda da shi a zuciyarmu, wallahi in dai za a fito fili haka a zagi manzan Allah ɓaro-ɓaro, wallahi ƙasar nan ta kusa zuwa ƙarshe. Za a wayi gari ba wata ƙasa mai suna Najeriya, ba ta, wallahi ta kau. Kuma ƙasar nan ta wargaje, ta watse, ta dagargaje, mu ya fi mana alheri akan taɓa mutuncin manzan Allah. Mutuncin manzan Allah ya fi Najeriya, ya fi Afirka, ya fi duniya, ya fi duk wani abu da ka sani. Mutuncin Annabi ya fi wannan. Mu wannan shine matsayarmu. Za ka muna kira ga hukumomi su tashi tsaye, su ɗau matakin da ya dace don Najeriya ta zauna lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wayanda suke irin wannan mummunan hali, idan suna da rabon gyaruwa, Allah muke roƙo ya ba su iko su gyara. Idan ba su da rabon shiriya, muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.